Mai girma gwamnan jihar Kebbi, Comrade Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu, ranar Litinin ɗinnan ya halarci bukin tabbatarwa Sanata Muhammad Adamu Aliero a matsayin ɗan takarar sanata mai wakiltar Kebbi ta Tsakiya a zaɓe mai zuwa na shekara ta 2027. Bukin da ya gudana a filin wasanni na Haliru Abdu a cikin garin Birnin Kebbi ya samu halartar ɗaruruwan magoya bayan jam'iyyar APC. Gwamna Nasir Idris dai ya yi jawabinsa ne a harshen Turanci kamar haka.
Today, we are witnessing another milestone when the committee that I put to reconcile the aspirants has done a very, very marvelous job. Today, I'm the happiest person because where our members are envisaging problem, God has said that there is not going to be any problem, and that is why we are witnessing it today. So I want to congratulate the aspirants before the election, because this is a clear sign that by God's grace, when election comes, they will sweep all their consequences. I also want to see this opportunity to thank our chairman, the chairman of All Progressive Congress, for giving us a very good leadership. He's a man that has fear of God, a man that is focused. I want to thank you for giving us this type of leadership, and I want you to keep it up. We are behind you as our leader, and you are working for the team. Finally, I want to thank everybody for finding time to be here. And I pray to Almighty God that He should bless all of us. Our returning officers, the committee that was been sent, the INEC committee, the APC committee, and all other committees that have been sent to Kebbi State. When we are in Abuja, we tell people Kebbi State is a very peaceful state. APC members of Kebbi State are very peaceful, law abiding.
A nasa jawabi a wurin taron, shugaban jam'iyyar APC na jihar Kebbi, Alhaji Abubakar Kanazuru, godiya ya yi ga Allah Subhanahu wata'ala da ya nuna musu wannan ranar farin cikin samun sulhu da aka yi a tsakanin 'yan takarar kujerar sanatan ta Kebbi ta Tsakiya. Shugaban jam'iyyar APC na jihar Kebbi ya ci gaba da cewa.
Mai girma gwamna, yau Allah ya kawo mu wajen harkar tsaye da sanatoci wanda yake cikin ikon Allahnsa jam'iyyar APC ta jihar Kebbi ta zama an yi sulhu, 'yan takara biyu gare mu a Kebbi Central. Guda ya jaye, yanzu wanda muke da shi shi ne Sanata Adamu Aliero, shi Allah ya kaddara zai yi takara wannan kujera. Ba tare da ɓata lokaci ba, zan kira Sanata Adamu Aliero don mu gabatar da shi a matsayin ɗan takarar Kebbi Central in Allah ya yarda. Za mu kaddamar da Sanata Adamu Aliero a matsayin ɗan takarar Kebbi Central.
Da yake jawabin godiya a wurin bukin, Sanata Muhammad Adamu Aliero cewa ya yi.
Alhamdulillah, ina godiya ƙwarai da gwamna da irin ƙoƙarin da ya yi zai ce an samu sasantawa da kujeru da dama. Sanatoci ne, member na House of Representatives da na State Assembly. Wannan ba ƙaramin aiki ne ba, musamman ya nuna kwamiti ƙarƙashin former governor na state, Alhaji Usman Shehu Dakingari, kuma ambassador Shehu Dakingari, kuma an samu Membobin ƙwararru da suka zauna suka yi ƙoƙari su samu sasantawa. Wanda shi ya kamu yau ba sai a yi zaɓe ba. Gwamna, muna godiya da ƙwarai da wannan ƙoƙarin da kai. Ina kira ga duk waɗanda suka yi takara, ko state assembly ne, ko House of Representatives ne, ko sanata ne, a yi ƙoƙari a dawo cikin jam'iyya a sami sasantawa tsakaninmu, kuma mu tsaya a jam'iyyar tamu ta zama united, an haɗe kuma an ci gaba da ƙoƙari a ga cewa jam'iyyar APC ta samu ci gaba.
Ƙarshen rahoton kenan daga filin wasanni na Haliru Abdu Stadium. Shatima Aliyu Haliru, Ƙauran Gwandu Television.